Bismillahirrahmanirrahim. Haɗin kai, babi na 11. Dattijuwa mai kyau, ga ta ita ma iyayenta 'yan Paris ne masu kuɗin gaske ne. Ba ta auri Araba Lagos ba sai da ta tabbatar ya fi su kuɗi. Kuɗi ta gani ta aure shi. Musulman ƙasar France ne, amma lalatacciya ce ta gaske. Ba ta bin addinin nata, iyayen sun yi mata faɗa har sun gaji. Ita ce shan giya, shan wiwi, ba ta son talakawa, ba ta da mutunci ko kaɗan. Tun da ta zo Najeriya take hulɗa da 'yan kudu, ta koyi tsafe-tsafe iri-iri wajen arna. Ga ta tana neman mazan waje, yara matasa tana ba su kuɗi. Shi ya sa ta ƙi yarda ta haihu da yawa, yara uku kacal ta haifa. Mazanta biyu mace ɗaya, namiji na farko 30 years yake, suna ce masa Ice. An ce wannan sai kin yi taka-tsantsan ba ya ragawa wanda ya shiga gonarsa, bai son ƙazanta, ba ya shiga harkar kowa. Ga shi da zuciya. Cikakken masifaffe ne. Kaf gidan tsoronsa ake ji, sannan bai son kallo saboda yana da kyau, an ce kamar aljan saboda kyau, ki kiyaye wallahi. Na ce to Atine, shi ba musulmi ba ne na ji an ce wani Ice. Ya fi kowa addini a gidan, musulmi ne, gidan suna da nickname kowa da shi ake kiransa. Ba su da aure ne? Saboda masifarsa suke ce masa Ice, ba ya ko dariya. Ai duk namijin da kika gani a wannan gidan to bai da aure. Na biyun kuma Who. Nickname nasa shi an ce ya fi kowa sauƙin kai, sai dai yana shan giya wata rana kuma yana neman mata. Amma an ce duk ya fi kowa kirki, shi ma kyakkyawa ne. Sai autarsu Minal, suna son ƙanwarsu a kanta sai su kore ki a aiki. Ki kula tana da ƙala sharri iri-iri, mate ɗinki ce, shekararta 18. Maryam amarya, ta gama tsafa Alhaji sai abin da ta ce. Farko a Jigawa suke zaune, ta ce ya mata ƙauye, Kano take so. Sun kwashe shekaru 20 a Kano, ta ce Abuja, ya mai da su can ta ce Rivers State. Bayan sun yi shekara 3 ta ce a dawo Lagos, yanzu shekarunsu 8 a Lagos tare da danginsa da dangin matansa. Gida ne na alfarma na faɗa a jarida. Saboda yana son zumunci ya ƙi raba musu gida, ya fi so yaransa su shaƙu da juna su haɗa kansu. Kuma abin mamaki, yaran amaryar suna da natsuwa an ce ba su gaji halinta ba. Amma babban ya ɗan ɗauko wulaƙanci da izza kaɗan, kuma ba ya ragawa duk wanda ya shiga gonarsa. Matan dangi ma duk sun dawo 'yan mata da samari cikin danginsu, kowacce an ba su fat na 'yan uwanta. A nan suke karatu da komai mijin na ɗaukar nauyinsa. Yaran da ake riƙewa ki yi hankali da su, sun fi 'yan gidan iya shege, kuma duk farko daga ƙauye aka kawo su suka yi clean. Karimatu uwar gida, yaran 'yan uwanta, Naja, Fatiti, Zahra'u 'yar ɗagwas, Zulfa'u Zuli ƙanwarta ce. Sai maza, Sa'ad Boy shekarar shi 40 ba aure, Shehu Niga shekarar shi 35. 'Yan uwan Asiya daga ƙauye, Sumayya Cacas, ai Cakas ashe, Cakwas, ƙanwarta Rahina da ƙaninta Usaini Usi. Sai na amarya 'yan ƙasar waje da ƙawarta David ɗan uwa arne. Michael ɗan uwa arne, Muhammad 26, Irfan 17 ƙawarta Sahar sai Linda ita ma ƙawarta. Shi kuma kanshi mai gidan yana da yaran 'yan uwa maza da mata sun kai su 10. Kowanne akwai fat ɗinsu daban, tsakanin fat da fat nisa ne sosai. Kamar estate, ba abin da babu a gidan. Masallaci da islamiyya duk akwai. Mota idan za su shiga sai direba ya kawo ta har kusan bakin ƙofa. Ba sa mu'amala da talaka. Mutane komai kuɗinka ba su dame su ba, musamman Turawa na amarya Maryam rayuwarsu daban a gidan. Fadila za ki sha kallo a gidan, za ki fafata, sai dai ki zama wise kar ki sake a tattaka ki. Kuma kar ki shiga sabgar kowa, amma fa za ki sha kuɗi ki samu iyayenki da 'yan uwa su yi alfahari da ke. So nake ki ɗan tara da yawa, Abu sai ya sha mamaki, ina miki tanadi. Ki zama mai juriya kawai. Murmushi ne na ce insha Allah, ko don na ƙularwa da ɗan bature na jikinsa ai na yi. Dariya anty ta yi ta ce iye marar kunya. Da gudu na ƙulle cikin bedroom na faɗa saman gado tare da lulawa tunanin mijina abin ƙaunata. Washegari da yamma, ƙarfe 5 muna taxi ni da Anty Atine da akwatuna na guda biyu manya shaƙe da haɗaɗɗun kayana, wanda ma ta siya min da komai na buƙatata. Kun san yanzu fa na fara wayewa. Anguwarsu ma ta masu kuɗi na ga mun nufa. Atine ta ce, kin san masu kuɗi ne fa dole ki ga anguwarsu Ijoma.
Abin mamaki sai na ga katafaren gidan su Dr. Who mai kama da ɗan Bature. Ashe gidan ya fi ma yadda nake zato. Atine ta ce wannan gidan babu kamar sa kaf unguwar nan, ba ma layin nan ba. Alatu ma sai mun shiga, kar ki tsorata za ki ga ko'ina, sojoji da masu aiki iri-iri. Tun daga bakin gate na raina kaina, na gan ni wata kucaka da ni. Ban gama mamaki ba sai da Atine ta kira yaron Asiya a waya, ya sanar mata ta ba da umarnin baƙinta ne a bar mu mu shiga. Gate aka buɗe, ƙofa ƙarama, cewar ba za mu shiga da ƙazamar taxi ba gidan, idan ba motocin gidan ba babu wanda ya isa ko fakin ya yi da motarsa, yanzu sojoji za su saki harbi. Rawa jikina ya fara yi kar-kar-kar. Gidan duk inda kuke zatonsa ya wuce nan. Kafin na shiga da akwatina sai da sojoji suka duba ciki suka tabbatar ba abin cutarwa sannan suka bari muka shiga ciki, tare da direba na Asiya yana mana jagora. Atine ta kalle ni yadda ta ga na haɗa uban gumi jikina na rawa. Murmushi ta yi ta ce ki kwantar da hankalinki kamar kin ga wani mala'ika Fadila. Jikina yana rawa kamar tsohuwar shekara 100 na ce to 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 anty. Gida ne ko'ina tiles da tiles, ga fulawa, swimming pool iri-iri har kala nawa. Motoci kuwa a parking space kamar wajen saida su, masu tsada babu ta ƙasa da miliyan 10. Ni ban san yadda zan kwatanta muku gidan ba. Duk wani abu da ake yayi a ƙasar nan babu shi a gidan nasu. Kalar latest ne, sai sun gama yayin abu da shekaru sannan ake fara kawo abin ƙasar nan. Komai nasu ba za ka gan shi a wajen mutane ba, tsada ma ba za ta bari a siya ba. Wani falo muka shiga gari guda, kujeru na alfarma set kala sun kai biyar a ciki. Sanyi da ƙamshi ta ko'ina, labule ma da na gan shi tsaf zan ce wani material ne na ɗinka na je gidan rantsatsen biki da shi. Wasu abin ado kamar gold a falon. Kai abin ya yi yawa. Jikina ya ƙara ɗaukar rawa, ganin wata zuƙeƙiyar 'yar budurwa ta gilma ta wuce ko kallon inda muke ba ta yi ba. Cikin ƙananan kaya take haɗaɗɗun gaske masu tsada. Wani yawu na haɗiye maƙwat. Direba ya ce Hajiya kalle-kallen naku ya yi haka mu je mana. Wani falon muka wuce nan ya fi na baya haɗuwa. Muka shiga na uku ya fi kowanne haɗuwa. A nan ya ce mu zauna za ta fito. Ita kanta Atine ta rasa bakin magana. Mun daɗe a zaune har na fara gyangyaɗi sai muka ji ƙarar takalmi ƙwas-ƙwas. Wata dattijuwa take saukowa daga saman bene. Chocolate colour ce, sanye cikin shadda dakakkiya ɗinkin Senegal. Ta sha aiki purple colour. Hannayenta da wuyanta duk golden ne. Ƙamshi ya bule mu. Jikina na rawa har yau. Ta zauna tare da ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Atine ta ce ina yini? Ba laifi ta saki fuska ta ce lafiya alhamdulillahi, ku ne baƙuwar? Wace cikinku mai aikin? Atine ta nuna ni. Nan murya na rawa na gaishe ta ta amsa tare da bin akwatina da kallo ta ce, amma ba da ƙauye kike ba ko? Kai na iya ɗagawa ta ce good. Waya ta ɗauka tare da danna kira ta kara a kunne. Cakwas kawo min handbag ɗina. Minti 2 sai ga wata budurwa za ta kai shekara 20 ta sauko cikin matsatstsun ƙananan kaya. Kanta ya sha gyara ba ɗankwali. Ba laifi tana da ɗan kyau. Jakar ta miƙa mata, "Sista ga shi." Ba laifi tana da ɗan kyau. A wulaƙance ta kalle mu ta ce, "Sista sabuwar 'yar aikin ce haka zuƙeƙiya da ita? Hala ba daga ƙauye ta dira ba, ta ɗan goge a nan." Ta furta tana mana kallon raini. Cakwas ban son iskanci da rashin tarbiyya ki gaida su. Kuma na hana ki matsewa maza na sintiri amma ba kya ji. Ba za ki daina shigar banza ba. Ba ta gaishe mu ba ta juya tana danna makekiyar wayarta ta yi tafiyarta. Matar ta ce na gode. Za ki dinga dafa min abinci shi ne aikinki. Abin da na ce shi za ki dafa kar ki sake wani ya sa ki aiki a gidan nan ki yi. Sai kishiyoyina sai yarona da nake ƙauna za ki ji ana kiransa Ayis. Ba ɗan da na haifa ba ne amma ina son sa. Ya fi zama a fat ɗina ya fi cin abinci a nan. Satinsa 2 da dawowa daga British. Ki kiyaye ban son rigima, ya sunanki? Na ce Fadila. Ta ce nice name, sunana Hajiya Asiya. Ni ce ta biyu a matar mai gidan, ana kirana da Nani. Tunda ke mai girki ce ba zan kai ki fat ɗin ma'aikata ba, za ki zauna a nan fat ɗina zan ba ki ɗaki can falon farko. Akwai maza da yawa a gidan nan marasa tarbiyya, ki kiyaye ki kama kanki ki riƙe mutuncinki.
Masu girki na dama duk fasikanci ya sa na kore su. Don Allah mu yi zama na amana, abin da kike so ki sanar min. Da kanta ta nuna min ko'ina na gidan da fat ɗinta har sama saboda kar na ɓace a gidan. Kicin duk ta nuna min iri-iri, ta kalle ni ta ce, kin yi karatu ne? Na ce yanzu ina level 1 a Nicholas University ina karantar Health Education. Wow, wa yake biya miki? Murmushi ne na ce wata Ijoma minista da ke maƙwabtanku na yi aiki a gidan na girki shi ne daɗin zama ya sa take biya min. Asiya ta ce me yasa kika bar aiki wajenta? Mijinta ne fasiki. Yana min maganar batsa, sannan ya dinga ƙoƙarin taɓa ni shi ne na ce ta sallame ni, ta san ba ni da laifi ya sa ta ci gaba da biya min school. To yanzu 'yar aikin girki na university ya za a yi da girkin rana? Ga ɗana ba ya jure yunwa, ƙarfe 1 ake kai masa abinci ofis, ko ya dawo gida ya ci. Ai ba damuwa, ko me nake yi a school zan dawo kafin 1 na yi ko lecture ba damuwa don na rasa wata kin san makarantun kuɗi babu wata matsala. Wasu ma sai su kwashe watanni ba su je ba, kuma ki ga sun ci exam saboda kuɗin kawai suke so ba sa ruwansu da kowa. Murmushi Asiya ta yi ta ce wallahi kin waye ba wani nuƙu-nuƙun magana haka nake son rayuwa da mutum. Don Allah before ƙarfe 12 ki dawo, ƙarfe 1 dot ki gama shirya abin da na ce ki dafa. Ki daina kaɗa mana kacacau-kacacau. Anshi, yi lazuminki, anshi. Yarinyar ku ce tana ta wasa da kacau-kacau ta ƙi bari in ma gane inda nake karatun. Na ce insha Allah, yanzu ma hutu muke saura sati 2 mu koma. Good, sannan ta ce gobe ki shirya zan kai ki fat-fat a gidan nan saboda ki san kowa ke ma a san ki, tare da uwar mijinmu. Na ce mata to. Atine ta ce to ni zan tafi, kuɗi ta bata sun kai 50,000 ta siyi recharge card. Ni ma albashina har 40,000 ta ce za ta iya ƙara min fin haka idan har na iya aikina, kuma ban jawo mata magana ba. Bayan Atine ta tafi, ta ba ni ɗakina haɗaɗɗen gaske, a falon farko, sannan ta sa aka kawo min abinci lafiyayye kala biyu. Ta ce gobe da safe zan fara aikina. A raina na ce ina wa zai haɗa gidan nan da na ma, ko kusa ko alama. Da asuba na shirya tsaf bayan na yi sallah da azkar na shiga kicin. Bayan na je na gaishe ta da ladabi ta faɗa min abin da take so da safe. Ta ce na yi daga ita sai ɗanta Ais, sauran yara da 'yan uwanta masu dafa musu abinci daban. Na ji daɗi ba zan sha wahala ba. Girki ne na 'yan gayu iri-iri ta sa ni na yi. Wani abun ma sai da na duba YouTube. Ga ni dama na iya girki, tuni fat ɗin ya ɗau ƙamshi ko'ina wanda ya yi sanadiyyar jawo hankalin mutanen gidan. Kowa sai ya nemi a wanne fat wannan ƙamshi ke tashi haka. Kafin ka ce me Sumayya cakwas ta fasa wa gidan labari. Nani ce ta yi sabuwar 'yar aiki wai Fadila. Wata budurwa kamar Balarabiya, kyau iya kyau wata 'yar gayu. Mamaki munafuncin ya kai kunnen kowa da ke kowanne fat. Yau har kunnen Kaka, Babar Araba, Lagos, Hajjojo labari ya same ta. Jira kowa yake yi ya ga wace ce Fadila mai ƙamshin girki. Bayan na gama girki iri-iri, cikin ƙanƙanin lokaci na shirya dining sannan na gyara kicin na sanar da Nani na gama. Mamakin saurina ya kama ta, ta ce na gode da alama za a je da ke. Murmushi ne na fita abina. Ɗakina na faɗa toilet na fesa wanka na ga gidan nan sai da kwalliya. In ba haka ba raina ka matan za su yi. Lotion ɗina na shafa mai ƙamshi na sa wata doguwar riga ta Arabian dark brown. Sosai na san tana min masifar kyau. Kuma ba ta ɗame ni ba. Powder na shafa da man leɓe pink kaɗan na fesa 'yan turare na sama-sama. Wata 'yar aiki ce ta buga min ƙofa lokacin ina gyara ɗakina tare da shirya komai nawa. Ina buɗewa ta harare ni, saboda na fi ta komai ta ce ki je in ji Nani. Ta juya abinta. Fita na yi na same ta falonta a sama. Har ƙasa na duƙa na ce Nani ga ni. Ta ce haka nake so Fadila 'yar aiki tsaf ta zama kamar kowa ba wai son kai ya sa ka ga 'yar aiki kamar an tono ta daga rami an maida ta kamar dabba. Akwai Islamiyya ta 'yan aiki daban a gidan nan sannan akwai ta yaran masu gida daban. Don haka ki dinga zuwa Islamiyyar 'yan aiki wacce ake yi da yamma duk ranar Asabar da Lahadi. Ta masu gida kuma kullum-kullum suke zuwa. Murna na yi na ce insha Allah Nani na gode. Ta ce tsaya mu je ki gaida kowa kar abin ya zame min ɓacin rai a gidan nan. Tana gaba ina bin ta a baya. Misalin ƙarfe 11 na safe. Muna fita sai ga dalleliyar mota ta alfarma To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai kuwa idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nima ina so in taho da tawa zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.